To fa wata sabuwa, yanzu-yanzun jami'an tsaron DSS sun kama Umar Bana bayan wani rikici ya ɓarke tsakanin shi da 'yan sanda a jihar Maiduguri. Idan ba ku manta ba, cikin satin nan da ya gabata muka kawo muku wani faifan bidiyo inda Umar Bana ya fito ya tona asirin 'yan sanda na Maiduguri, inda suke ƙoƙarin za su harbe shi da bindiga. To amma a wannan lokaci Allah ya ba shi kariya, ba su samu nasarar kashe shi ba, amma kuma sai suka ƙwace motarsa, wanda ya fito ya ce lalle yanzu ya bar su da Allah, tunda dai ya fahimci azzalumai ne. Wanda kuma bayan ya bar su da Allah, yanzu kuma haka 'yan sanda ba su daina neman rayuwarsa ba, wanda kuma suka haɗa kai tare da jami'an DSS, wanda yanzu haka an tafi da shi sai abin da hali ya yi. Wanda kuma yanzu haka wani babban abokinsa sannan kuma ɗan garinsu ya fito ya bayyana wannan abun a kafafen sada zumunta bayan jin labarin cewar lallai an kama abokinsa, wanda kuma kowa ya san Umar Bana ko da wani lokaci yakan fito a shafin shi na TikTok ko Facebook ko Instagram ko YouTube yana yin posting, wanda kuma da zaran in ba a kama shi ba, ko da ƙarya aka yi masa, to za ka ga ya fito ya yi bidiyo ya ƙaryata wannan abu. Wanda kuma yanzu lalle wannan maganar kama shi lalle ya tabbata, yanzu haka Umar Bana yana hannu, wanda sai dai ba a san yanzu lokacin da za a sake shi ba. Sai dai abin da ke ba mutane haushi, ko da wani lokaci ita wannan ƙasar tamu Najeriya za ka ga ga masu laifi nan kala-kala, wanda kuma lalle 'yan sanda sun riga sun san da su, jami'an DSS sun riga sun san da su, amma kuma sai ka ga ba su mai da hankali wajen kama su ba, sai a'a mutanenmu wanda suke 'yan kafafen sada zumunta, wanda za ka ga kwata-kwata su ba ma laifi suke ba. To amma kuma saboda ƙasar nan tamu Najeriya, abin da ke faruwa shine kowa Allah Allah yake samu ta dama ya cutar da ɗan uwansa. Domin dai wannan bawan Allah Umar Bana, kowa ya san cewar ba mai laifi bane ba, sai da a kama shi a matsayin rashin mai laifi, sai a kama shi a matsayin mai laifi, tunda irin wannan kamu da aka yi masa lalle kowa san cewar kamu ne na zalunci, wanda kuma an riga an saba yin shi a ƙasar nan. Ko da wani lokaci sai ɗan sanda ya fito ya zalunce ka, wai kuma ba za ka fito ka faɗi gaskiya ba, sai ce a'a zai yi amfani da wata dama ta banza ya ce zai kama ka, wanda kuma kowa ya san cewar wannan kame-kame da 'yan sanda suke a ƙasar nan bai da wani amfani. Inda a ce yanzu kamun 'yan sanda a ƙasar nan ko kamun DSS yana hana laifi, ni na tabbatar tuni da masu laifin ƙasar nan tamu Najeriya sun ƙare. Wanda kuma mafi yawanci wannan kame-kame da suke yana ma ƙara kangar da al'umma ne, wanda kuma su masu laifi yana ƙara musu ƙarfin gwiwa ne. Tunda yanzu wannan kama Bana da aka yi, yanzu a ƙarshe za ka iya gani mutanenmu 'yan kafafen sada zumunta sun fito sun ci gaba da zagin DSS, wanda kuma kowa ya san a ƙasar nan tamu Najeriya ba wa jami'an hukumar DSS ba, hatta shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ana fitowa ana zagin sa, wanda kuma yana ganin irin wannan faifan bidiyo, amma kuma yakan kau da kai ne, saboda idan ya ce yanzu zai bi talakawa ya dinga kamawa, to a ƙarshe ba wai gidan yari ba, hatta gidan gwamnati sai an cika shi da talakawa dam. Tunda yanzu shi kansa ya san irin mulkin da yake ma talakawan ba shi da suke so ba. To kaga kuwa in sun fito sun zage shi, dole ya haƙuri ya ƙyale su. To barantana kuma jami'in DSS, wanda kuma inda ce wannan kamun da yake yana yin shi ne akan bisa gaskiya, lokacin da ake zargin wani jami'in DSS ya ma wata yarinya fyaɗe, a wannan lokaci ya kamata tsakanin wannan jami'in DSS lalle su hukunta shi. To amma kuma shi da yake jami'in DSS ne, ba a kama shi ba a wannan lokaci. Nan ma gwamnan Jigawa ya ƙoƙari, inda wannan yarinyar da ake zargi an mata fyaɗe, ya je ya karɓo ta da kanshi ya damƙa ta hannun iyayenta, wanda in ba don haka ba da jami'an DSS ba za su hukunta wannan wanda ake zargi ba, sannan kuma ita wannan yarinya ba za su taɓa ba da ita ba. To amma sai gashi shi Umar Bana, wanda a ƙarshe dama su suka zalunce shi, sannan kuma ya fito ya ƙorafi a kafafen sada zumunta, maimakon a ce ya amfani da wannan dama lalle su karɓo mai motarsa su bashi, to amma kuma ba su karɓo motarsa ba, yanzu sun bashi, wanda kuma yanzu gashi nan sun kama sa. Wanda kuma irin wannan kame kamen, idan ba ku manta ba, a kwanakin baya haka ya faru a jihar Borno, inda kuma lalle wasu 'yan sanda su ma suka kama wasu 'yan banga, inda suka je suka tsare su, wanda suka dinga azabtar da su. A ƙarshe cikin 'yan bangan nan suka kashe ɗaya, sauran biyu.
Koko sauran aka musu dukan kawo wuƙa, wanda su yanzu haka suna nan kwance a gadon asibiti. Kuma su a wannan lokaci ba wani laifi ne suka yi ba, dan saɓani ne kaɗan aka samu. Kuma irin wannan jahilcin da jami'an tsaro suke yi na wuce gona da iri, wanda za ka ga mai laifi daban, wanda ake kamawa a hukunta daban, lalle shi ke ƙara sa mutane suna ƙara kangarewa, wanda kuma suke ɗaukar makamai. Shi yasa kuke gani duk kuma wanda ya ɗauki makami za ku ga rashin imani wurin shi ya ta lillinkuwa, wanda kuma lalle wannan rashin imani da ake fama da shi a arewacin Najeriya, lalle ba a tabbatar ga da za a fita daga wannan rashin imani ba. Domin ko da wani lokaci abin da jami'an tsaro ya kamata su gane shine lalle barazana da kama mai ƙaramin ƙarfi ba shine zai sa lalle a daina ganin, a daina zagin su ba ko da wani lokaci. A adalci da za su dinga yi wa mutane da gaskiya ko da wani lokaci, lalle shi ne sa a dinga ganin darajar su da mutuncin su. Amma irin wannan ƙoƙarin zara ido ga gaskiya yadda take, a juyar da gaskiya a ce ƙarya za a riƙe, to lalle wannan shine zai ƙara jefa su a cikin wahala. Wanda kamar yadda babban lauya ya faɗa, Hamza Ɗantani, ya ce jami'an hukumar DSS a kwanakin baya za ga, ko a shekarun baya kwata-kwata za ga babu ruwansu da irin wannan kame-kame domin na mutanenmu 'yan kafafen sada zumunta, wanda su mafi yawanci suna kama manya-manyan masu laifi ne, irin 'yan fashi da makami, masu fyaɗe, masu garkuwa da mutane, ire-iren waɗannan suke kamawa. To amma yanzu kuma lalle saboda waɗancan suna da manya-manyan bindigogi, lalle kuma suna ganin su riga sun fi ƙarfin su, sai kaga an dawo ana bin mutanenmu 'yan kafafen sada zumunta waɗanda ba su ji ba ba su gani ba, ana bin su, ana kama su, ana musu barazana ta banza ta wofi. Wanda idan ba ku manta ba, ko kwanakin baya akwai wani wanda ake kira da Sultan, wanda kuma dan fitowa yake yi lalle ya saki 'yan bidiyoyinsa a kafafen sada zumunta, inda aka ɗauki bidiyoyinsa aka wani editing, wanda ganin haka kuma jami'an hukumar DSS suka cafke shi, wanda kuma Hamza Nuhu Dantani da barista Abu Hikima Fage su ne suka samu suka shiga da ƙyar suka karɓo shi. Wanda in ba dan haka ba, lalle da yanzu yana can riƙe a hannun DSS, wanda kuma kowa san cewa wannan faifan bidiyo ba shine ya shi ba. Kuma duk mai bibiyan kafafen sada zumunta, in dai zaka fito kai magana, to za a yanke can a jona nan, a ƙarshe a ƙulla maka shari. Idan kuma aka ce za a fita haka, to lalle kuwa sai dai gaba ɗaya shafukan kafafen sada zumuntar nan a rufe su, domin yanzu ko shugaban ƙasa ne za ga an yanke maganarsa an zo an maida ita comedy, kuma duk DSS sun riga sun san wannan. Amma kuma a wancan lokaci saboda tsabar son zuciya suka kama wannan bawan Allah suka tsare shi, wanda kuma da ƙarke da ƙyar ne dai aka samu aka ba da belin sa. To yanzu gashi shi Umar Bana, yanzu gashi can ya ce an yi yunƙurin za a kashe shi, duk da haka kuma ya haƙura ya bar mu Allah, ganin cewa lalle shi bai da kowa a gwamnati. To amma kuma duk da haka din yanzu gashi nan shi kanshi yanzu a hakan ma bai sha ba, inda aka nemi rayuwarsa, wanda kuma tuni yanzu kaga an riƙe sa, kamar yadda abokansa mutum biyu suka fito suka bayyana. Ali Tallafi, wanda yana daga cikin wanda suka ba da wannan sanarwa, wanda kuma kowa san cewa wannan sanarwa ce ta gaskiya wanda Ali Tallafi ya fito ba da sanarwa akan ta. To amma yanzu kowa zai jira ya ga shin wani irin mataki DSS za su ɗauka akan Umar Bana, kuma za a ga da wani laifi ne za su caje shi in sun je gaban kotu. Amma dai abin ya zo da sauƙi tunda dai bai kashe kowa ba, sannan kuma ba wani wanda yake bin sa bashi, wannan kuma dama karfa karfa ce aka yi masa. Wanda kuma ko da wani lokaci irin wannan son zuciya da mutanen mu suke fama da shi, kamar yadda muke faɗa a ƙasar tamu Najeriya, lalle ko da wani lokaci shi ne ke haddasa fitina, wanda za ga ga wanda ya kamata a ce lalle jami'an tsaro sun yi yunkuri duk inda yake a matsayinsa na mai laifi sun bi sun kama, za ga kwata-kwata irin wa'annan ba su ake kama ba, a'a sai irin su Umar Bana wanda ba su ji ba ba su gani ba, saboda su shahararru ne a kafafen sada zumunta, matuƙar ba su da iyayen gida manyan manyan 'yan siyasa, sai ga an zo an kama su. Wannan yanzu ka duba ga mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, bayan tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya sauka a mulki, kuna gani ya fito ƙuruƙuru ya ce lalle Muhammadu Buhari shine ya kashe wannan ƙasa. To amma da yake lalle yana da manya-manyan 'yan siyasa a ƙasar nan iyayen gida, a wannan lokaci aka ce ya fito ya janye wannan kalamai nasa, ya ce lalle ba zai janye wannan kalamai ba, ya fito ya ƙara maimaitawa, wanda kuma a karke aka maka shi kotu, wanda kuma da aka je kotun lalle babu wani abu da ya faru, saboda lalle yana da iyayen gida wanda suke manya-manya a cikin wannan gwamnati. To amma yanzu gashi Umar Bana, idan ana hangen lalle bai da iyayen gida, yanzu gashi an zalunce shi, sannan kuma shi ma yanzu a ƙarshe an riga an kama shi, wanda kuma ba san shi ma yanzu irin azabtarwar da za a yi masa ba. Shi irin azabtarwar da aka yi ma wayannan 'yan bangan ne wanda aka kama a jihar Maiduguri, ba sani ba shi ma ko ma shi ma irin ta za a yi masa, kamar da wancan ɗan bangan ya bayyana, ya ce lalle lokacin da aka sashi asal, duk wanda ya zo ganin sa in zai tafi daga nan za a yi mishi bulala 10, in ya ce yana jin yunwa za a mai bulala 10, inda haka aka ci gaba da azabtar da su, inda ya ce lalle irin horon da aka ba su yana hange ko da an kama shi da garkuwa da mutane, lalle ba za a mai wannan azabtarwa ba, azabtarwar da aka yi masa ba, inda ce ga su 'yan bindiga dana ma ana kama su, amma bai taɓa ganin an ci mutuncin su ba kamar yadda aka ci mutuncin sa. Wannan kuma wai fa a haka a matsayinsa na ma'aikacin gwamnati ne, wanda kuma za a ga duk inda ake kama 'yan ta'adda yana sahun gaba, amma aka kama shi aka yi mishi rashin mutunci irin wannan.
To ina ga kuma su Umar Bana, wanda su lalle ba ma'aikatan gwamnati ne ba, sannan ko ba masu kuɗi ne ba, ba kuma kowa ne a cikin wannan gwamnatin ba. To kaga yanzu suna kama su, ba san lalle irin abin da zai faru da su ba, wanda kuma kila in ma kwanan su ya kare, a ƙarshe za a iya kashe su. Abin da ke faruwa kenan. Sai dai ko da lokaci muna kira ga mutane, lalle duk irin damar da Allah ya baka, to kai ƙoƙari ka taimaki mutane ƴan uwanka, domin wannan dama watan wata rana za ta kubce hannunka. Domin yanzu wani suka kama shi inda suke ganin suna da wata dama ta banza ta aikin gwamnati. Yanzu duk inda aka ce an samu shekaru 35, za a ga an yi musu ritaya. A ƙarshe kuma dai za ga su irin mutanen da kuka zauna da su a lokacin da kuke kan aikin nan, kuke ganin ba ku ɗauke su a bakin komai ba, kuke cin mutuncin su, to a wannan lokaci fa su ne za su fito su taimake ku. In kuma su adalci, su ma za su fito su yi muku adalci. Idan kuma zalunci kuka sa a ranku, lalle zalunci kuma zai kare akan ku ne. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, maganar kamun Bana fa gaskiya ne. Mutane da dama suna bugo waya suna tambayar menene gaskiya game da kamun Bana, saboda wani lokaci yan social media suna iya hada content a tsakanin su suna wannan maganar. Ba content ba ne, maganar gaskiya ne, an kama Bana. Kamun Bana, tabbas an kama Bana. Sannan muna so mu yi amfani da wannan daman mu roƙi alfarman jami'an tsaro, ko ba dan shi ba, ko ba dan mu ba, ko ba dan waɗanda suke neman alfarma ba, a duba matarsa. Matarsa tana da juna biyu, kuma a halin yanzu in ta ji wannan labarin ba a san halin da za ta shiga ba, kamar yadda muka ga Bana ya wallafa cewa matarsa tana da juna biyu. So dan Allah, dan Allah a duba saboda wannan baiwar Allah. Baiwar Allah nan babu mai ɗaukar nauyinta in ba shi ba nan ba. So kamu ba laifi ba ne idan mutum kai kuskure a kama ka. Ko ni Umar da nake magana na taɓa kuskure kuma an kama ni. Ko media ban fito na faɗa ba saboda na san ina da kuskure kuma kuskure na ne. Inda a ce ba kuskure na ba ne, kai tsaye zan fito in ce an zalunce ni. So yana da kyau ko mu yan social media mu rinka gane cewa idan mun yi kuskure mu fito duniya mu bada haƙuri, ba laifi ba ne, saboda kai kuskuren ma kasancewa kai kuskuren ma, wannan shi ma mazantaka ne. So da Allah muna neman alfarma, ko ba dan mu ba, ko ba dan kowa ba, a duba ko dan wannan matarsa da kuma abin da ke cikinta, saboda na tabbatar da cewa za su iya shiga wani hali. Bana mai laifi ne, zai iya laifi a kowane lokaci, amma yafiya ana da buƙata a neme ta inda ya kamata. Allah ya fi mu baki ɗaya.
Da ka gama nan akwai 'ya'yanmu da ƙannanmu, amma an ci mutuncinmu, an ci zarafinmu. Ikon gari sun zo sun mana duka, sun mana kace-kace da wajenmu, sun ƙone mana kayanmu, an wulaƙanta mu. Alhalin yanayi ne na rayuwa ya sa muka je garin su, ba dan sun fi mu wani abu ba, ba dan sun fi mu komai ba. Kuma wannan abin da ya faru, abin da aka mana a ƙasar nan, wallahi tallahi Najeriya ba mu san tana da matuƙan mutunci da daraja ba sai da muka fita. Ba mu san shugabanninmu suna ƙaunar mu ba sai da muka bar ƙasar nan. An ci zarafinmu, an ci zarafin ahalinmu. Abin nan ba za mu manta shi ba a rayuwarmu ba. Wallahi ranka daɗe, wannan magana da nake gaya ma, wanda suke can kuka suke da muka baro su, don me yasa za a baro su, aka ce su yi haƙuri. Wannan magana a taƙaice nake yi ma ita, ba dogon bayani zan ma ba. Wannan ce zan ma bayani duk cikin nan bayanan da ba zai ma kuka ba, wallahi tallahi. Yanzu wannan yarinya ta ce karama akan ta ce a ƙyale babanta ka a ci mutuncinsa. Kakka ganda ikon garin suka ci zarafinta, suka wulaƙanta ta. Amma wannan abu mun baro Allah, mun san cewa Allah na tare da Allah, na tare da mu da yardar Allah. Wannan shine bayanin da zan yi ma a taƙaice.
Allah ya saka da alkhairi.
Allahumma amin, na gode ranka.
Ina ita wanda aka ji mata ciwo?
Ga ta nan.
Nuna mu gani.
Wannan yarinya har police dog aka turo kare ya cije ta, ta yi tsaye. Nuna ma, nuna ma inda karen ya cije ki. Wannan cizon kare ne ranka daɗe, kare ne ya cije ta wannan. Ya tace haka kawai saka kunto kare, police dog, yara sun fi 10 wanda karnuka suka cije su. Duk akwai ƴaƴanmu, akwai wani yaron da aka ƙona yana ɗaya mota, an ƙona shi ya ƙone, yana nan mun taho, yana nan mun taho da shi. An ci
Daidai wurin cizon kare shine yake concerné na. Bon, ban Hausa ta bata nuna sosai ba. Malam, iyakka ka zo kana ƙarya gaban iyakka tana sauraron ka. Iyakka karen gidanmu, karye gidanmu ma ce zan cewa ta ci iyakka. Kuma kuka kawo ƙorafin karye gidanmu ta ci iyakku, muka ɗauke ta muka tai da ita likita. An kashe kimanin kusan a naira da na yi exchanging, a naira kimani 100,000 aka kashe wurin yi ma ɗiyarka magani. Bayan haka nan kuma kun sha dawowa kuna neman ku karɓi kuɗi gare mu, amma ka zo kana sharara ƙarya gaban ɗiyarka wai jami'an tsaron Nijar su suka tura karnuka suka ci shi ɗiyarka. Malam, ƙarya kake yi.
Yakka a nan gidanmu ta zo, mun tafi masallaci. Ta zo za ta shigo gida, Allahu a'lam, ba mu san me take nema ba, amma mun san da suna zuwa suna neman taimako ana ba su. Yana yiwa saboda shi ta zo, da ta shigo cikin gida kariya ta kore ta har ta cije ta. Ita ta shigo har cikin gida, kuma an ɗauki nauyin lahiyar ɗiyarka. Akwai me ake ce mishi, proof suna nan a
To, alhamdulillahi rabbil alamin. Jamilu, Allah Ubangiji ya yi maka albarka. Allah Ubangiji ya sa ka gama da tsohi lahiya, Jamilu. Ubangijin Allah ya kare ka. Kai Jamilu, Allah shi ma albarka. To wannan abun ka cika ɗan ƙasa na kirki. Da yake muna ganin duk irin jan ƙoƙarin da haka yi akan ƙasa ka, Jamilu, Allah Ubangiji ya ƙara maka hazaƙa. To wannan wurin shi muke so hukumomi su yi aiki da wannan wurin. Wannan bawan Allah waɗanga kowa ya ji yanzu ga témoignage wanda ya nuna cewa ƙarya na yake yi. To ni ga sa mu san cewa abubuwan da ya faɗi duka gaskiya ne. Wannan yana nuna mana cewa duka abubuwan da ya faɗi tare da wa'ancan bayan ƙarya ne. Wannan muna nema hukumomi wa'anda ya yi wa ƙaryan nan su sa ƙara a kan shi. Mu dai mun san poste ne na ga hanyoyin Nijar babu inda adda kare, tunda ba aéroport ba ne, ba hilin jirgi ba ne. Ko hilin jirgin namu ni ban taɓa ganin kare ba, balle poste poste na bakin hanya. Mun sani dai babu inda ke da kare. To sannan muna kira ga hukumomi waɗanda yawa wannan ƙarya su ɗauki matakin da za su ƙarar wannan bawan Allah a nema musu haƙƙinsu, saboda ba da ku ne ya yi ba, ƙasa ce ya ci amanar ta gaba ɗaya. Ƙasar mu ce ya so ya shafa ma kashin kaji kenan wanda ya yi da ƙasar mu. Wannan bidiyon da kaga muna yin shi, inda wani ya hito ce wani ɗan Nijar ya yi mashi, da ba mu iya wuce mai, amma hukumomin Nijar ya ce sun sa kare ya ci shi ɗiyar shi, kuma Allah ya sa ga shaida ta zaka. Yanzu kai saboda Allah da Annabi, inda ɗana wannan dattijon, inda ka yahe ni magar da zan yi, inda Allah ya sa kana yi mun adalci, kai yanzu irin ɗimbin ƴan Najeriya da a cikin Nijar suna zamne, suna ci, suna sha, ba dan Allah gudun waɗanda suka yi gudun wahala, gudun kashi, suka dawo aka ba su masauki, suka zamna, su ci su sha, su samu wurin da suka kwanta lahiya lau, ga tsaro. Yanzu kai saboda Allah, kai yanzu kaga dama ka hito ka gaya mu wannan ƙasar wani abu akan wannan? Wallahi, wallahi ka ji tsoron Allah, za ka atace gobe gaban Allah za ka tashi ka waɗi abin in gaskiya ka waɗi. Wallahi ka ji tsoron Allah dattijo. Kaga wannan abin shi ke nuna ce muna duk abubuwan da ka gayi baya ƙarya ne kake. Mu muna nema guda ne ga hukumomin Nijar, wannan bawan Allah sa ƙara a kai shi. Ba yayi da mutum personnel ya da shi ba, da ƙasar mu ne ya ci. Ya ci zarafin ƙasar mu ne, ya ci zarafin hukumomin mu. Kenan muna nema hukumomin mu su tashi tsaye su hiddo muna, su hiddo mu ƙasar mu haƙƙinta ga wannan bawan Allah. Abin da muke nema gare su kenan. Ka ci amanar ƙasar mu. Allah ya isa muna.
Rundunar 'yan sandan jihar Kano ce ta gurfanar da mutanen da ake zargi da kashe jami'in sa kai na hukumar tsaron Civil Defense mai suna Halifa Abdullahi da ke aiki a ofishin rundunar na ƙaramar hukumar Fagge. An gurfanar da mutanen a gaban kotun majistiri ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Mustapha Datti, ɗauke da kunshin tuhumar haɗin baki da kuma kisan kai, inda ake tuhumar su ƙarƙashin sashi na 97 da na 221 na kundin Penal Code. Waɗanda ake zargin sun haɗa da Zaradin Muhammad da Abubakar Ya'u da kuma Abbas Sagir. Takardar tuhumar na cewa waɗanda ake zargin sun tsare Halifa da dukansa da kuma fesa masa tear gas a sassan jikinsa har ya samu matsala a fuskarsa bisa zargin sata da suke yi masa. Sai dai bayan garzaya da shi asibiti ne likitoci suka tabbatar da rasuwarsa. Kotun ta ɗage shari'ar zuwa ranar 23 ga watan Maris na 2026. Bayan fitowa daga kotun, ɗan uwan marigayin Aliyu Abdullahi ya bayyana yadda suka samu labarin da ya tayar musu da hankali.
Mun zo kotu, mun shiga, an fito da su gaban alkali, an karanto wa alkali abin da ya faru case. Alkali ya yi na'am da case ɗin, ya ɗaga shari'a, ya ce sai 23 za a dawo a zauna. A watan gaba, sai March, 23 ga watan March za a zauna. Ana tuhumar su da kisan kai, kisan kan Halifa Abdullahi, wanda suka mai ta hanyar azabtarwa da duka da cin zali da duka sosai, ya karya shi suka yi. Azabtarwa dai wadda ma likitocin da suka duba gawa Halifa sai da suka ce anya musulmai ne kuwa suka mai abin nan.
Su waɗanda aka kawo kotun su waye?
Akwai Zaraddini, akwai ɗan Abu wanda yake a Kurna, amma ba a kama shi ba yanzu. Da ɗan Abu da Zaraddini da Abbas, mutum uku aka gabata a gaban kotu.
Su ne
Yan civil defense ne.
Wanda suke aiki a ƙaramar hukumar Fagge, abokanan aikin sa ne, tare suke aiki, tare suke komai, abokanan aikin shi ne kuma suka mai cin amanan nan, suka mai wannan laifin.
Daga kotun majistiri mai namba 4 da ke zamanta unguwar Gyaɗi-Gyaɗi, an sake gurfanar da wasu mutane da ake zargin su da kashe jami'in Civil Defense reshen jihar Kano mai suna Abdurra'uf Ali Ahmad Sharifai. A zaman da ya gabata na baya, lauyan gwamnatin jihar Kano kuma mai gabatar da kara, Barista Awal Usman Usman ne ya gabatar da su, inda jami'in kotu Aminu Kurawa ya karanto musu kunshin tuhumar, inda suka musanta. Sai dai lauyoyin waɗanda ake zargin su roƙi kotun ta bayar da belin su, inda lauyan gwamnatin jihar Kano ya roƙi kotun ta ba su wata rana don kawo shawarwarin gwamnati. To sai dai a yau, bayan an sake kawo waɗanda ake tuhumar, kotun bata samu damar zama ba saboda bitar da mai shari'ar suke yi a birnin tarayya Abuja, inda aka sanya ranar 23 ga watan Maris na wannan shekara don ci gaban sauraron shari'ar. Tun da farko dai ana zargin ɓata garin ɗauke da makamai, inda suka yi yunƙurin satar dukiyar al'umma lokacin da jami'in ya yi ƙoƙarin dakatar da su, har suka yi amfani da makami suka jikkata shi, sannan suka kashe shi. Mujahid Wada, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.